Matasa Ahlus Sunna da salafiya da komawa ko izala, kar ku ringa kin dan tarika don sunansa dan tarika, ka kishi ka ringa zaginsa. Dan wanka ne, ka kirawo shi, ka nuna masa cewa ga daidai, ga abin da ba daidai ba. Ba a dawa ha kawai dan wanka musulmi sunanka baciya ne ko fakadire kawai ka sa shi a gaba ka ce dan wuta ne, arne ne. A'a, in ka bibiya ilimin da yake amfani da shi na littattafansa, ka karanta, ka ce nan kure ne, kuskure nan kuskure ne, wannan ba daidai ba na, akwai kafirci kaza. Nuna masa ƙauna, nuna masa shiryarsa kake so. Wannan shi na jini. Ba cigiya ne kuma ba ka hau mimbari ba ka ce yan izara sun kafirta. Da dan izara ko ya sha ƙwaya kawai zai ce arne ne kai. Ba haka mai hankali ba zai zo kawai sami ce wai ba cigiya ne ba kada kawai dan wuta ne kai. Wanda ya faɗa haka shine bai san wutan ba, shine bai san addinin ba. Shi dai kafa dalili cewa littafin da ka wallafa an ce kaza a ciki, akwai kafirci a ciki. Kuma kar ka faɗa domin ka bakanta masa, ka yi farin ciki don yayi kai ka ci nasara. Ka tosaya masa, ka faɗa cewa na ba dini ba ne, ka yi masa addu'a. Amma kana zuga mabiyanka, shi na zuba mabiyanka, adawa ya shiga. To me aka yi kenan? Ko musulmi ne fa, akwai musulmin da zikir ike yi amma bai ma san me yake cikin tafin ba. Taimake shi, ka fahimta da shi da baiwan da Allah ya baka ka fahimta. La shehinsa wala malaminsa wanda zai fifita shi fiye da manzo Allah, babu shi. Kuma ba cigiya ne ko ba kadar kai zo yana hau minbari. Na ji wani na cewa yan izara yan wuta ne. In ka ta da wani yaro ban san yake cewa in ka buɗe kabarin Ibn Taymiya wuta yake. Ka gan wannan ya wuce, ya taba Allah. Ina suman wasa na gida yake yana amfani da mijiya fara ga yaro ko face mai zai karanta ba, amma ya shiga haƙƙin Allah. Saura kam na gaya maku, dan izala ko salafi, kar ka kafirta mutum ba tare da wani dalili ya faɗa ba. Kafirta shi maka faɗa wanda ya kaza shine kafir, kuma ka so shi don ka gyara shi. Sai yanda ta rubuci ya bar duniya, wasu Ahlus Sunna sun ce don me aka ba mutum da yake da ƴaƴa irin wannan ƴaƴan, ina da almajiri, ina da mabiya, ina kwance ba birne shi ba, ana tsine masa. To ya waɗannan da ya bari za su fahimce ka? Manzala sallallahu alaihi wasallam munafikai ne fa, ba sa son sa, amma ya bari suna majalisin sa da sa rai waɗannan ƴaƴan da za su haifa da su makan za su samu shira. Munafikai ne fa, bai kore su a majalisin ba. Barantanar dan uwanka Tahir Bauchi da ƴaƴanka kaddara sun bi abu na kafirci, kai bayaninsa cewa na kafirci, i zamana ƴaƴansa da mabiyansa da al'umma da suke son sa su san cewa shiriya kake so da su, ba dawa ba ne. Amma ka bar yara kanana da wasu su haura kawai yana hau mimbari, ba cigiya ne, arne ne, shi kuma ya hau. Na rinsa da Allah, yan Tijaniya, yan izala, yan wuta ne, yan wuta ne duk. Har wata mata ce manzala ya aiko ta a gaya ce yan izala yan wuta ne. Waɗannan in ba su san Allah ba su sani ba wasa cika addini. Duk kalmomin da suke fare da shi, Allah ya damka su a nan duniya za su yi. Ku daina shiga da mutane wuta, ku daina fita daga cikin wuta, ku daina zuga mabiya da adawa. Dawa ba kyau, amma ilimi ya zama wajibi. In ba cigiya ne ya abu ba daidai ba ka masa, in ba salafi ya magana ka masa bayani cewa kaza abin da aka yi ba daidai ba. Amma ba waya ce Ibn Taymiyya ya kaza in je na kare Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya malami ne, yayi daidai, marhaba. In bai yi daidai ba, Allah ya yafi masa. Kai kuma ka yadda Tijani an yi addini kafin shekara 1000 izo, ya yi daidai, marhaba. In bai yi daidai ba, aje shi. Hakan niyans wannan shine zaman lafiya. Amma zagi da la'ana da abin da ake ba daidai ba ne. Ka san cewa ilimi ilimi ne. Duba shugaba mutum Maiduguri na bawa Allah Batijani na da ciyo na Sharif Saleh, kana mu'amala da shi, ni ban san ba lokacin na Madina a ce akwai ai cikakken Batijani ne. Kuma haka ne, wallahi ina ransa ba kafara, ba taɓa haife wani Batijani a zamaninsa wanda ya fi shi ilimi ba. Indi ba su zo daidai ba, ba zai fi shi ilimi ba. Kuna jin karatunsa akwai hauka ciki da zagi da la'ana, saboda shi abin da yake so al'umma su fahimta. Farkon da za ka gan shi malam, in gan shi Mina tare da Malam Bakar Gumi tafiya suke, ba za ka gan shi na zagi na wani she fada akidansa yadda yana gan daidai ne. Da aka tura Malam Jafar je Maiduguri, aka zuga shi shiga da Malam Jafar. A da ƙarshe bari mangana yayi ba ruwansa. Har yanzu yana nan. Masu cewa suna kare Tijaniya, in dai ilimi ne ya fi su, in dai fahimta ne ya fi su, mu'amala ne, ba wani mutum da ya san abin da yake ko Izala yake yi kalli Sharif Saleh ya nuna masa banana cewa ba malami ba ne, kuma ce fitinanne ne, ba ba za ka iya ba. Ba duk wanda ya san shi zai masa addu'a ne sai gama duniyar lafiya. Ba ci ne, amma yana son mutane da alheri. To muna so yara su kokoi da wannan. Wannan bai nuna cewa in kai alis sunna in ka gan kure a cikin tafinsu ko ya fara ba daidai ba, kai ka yi shi, ka yi shi bil hikma. Haka ne, ba cigiya ne kawai daga hawan mimbar yan ciki yan wahabiya yan wuta ne. A'a, kai na Allah ne kana ta zuga mabiya. Na gan wanda ciki fito iringa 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 cewa Izala ma bai mafahimce shi ba. Duk da Izala sun bari zafin, duk mutum zai doke karatu Bararo yanzu da duk karatunsa ba ina ta ai ba za a hada ba. Ina mu'amala, ina ilimi, ina fahimci abinta, amma a hau a zage shi. Ba ilimi ba, ba hauka ba ne, ba faɗa ba ne. Mu daina zuga mabiyanmu, mu daina shiga da mutane a wuta, mu daina shiga mutane a wuta, mu dinga sa mutane a janna. Ban da wannan iko, iko annu Allah yake. Mu san da wannan. Saboda haka ku ringa mu'amala da mutane mu'amala na ilimi. Wala duk wanda ya faɗa man kar kafirci ka bayyana shi, makarka kishi ka masa dawa ba daidai ba. Kage malam na fada ne saboda nasiyan da ya ƙarshe mutum lazimci shanin Qur'ani. Muna fata da mu da yan Tijjaniya da yan Kadira manufa mu ikoma ga Allah da yarda Allah da tarbiyyar da al'umma. Adawa ziga mutane ni ba Tijjani ne wanda wannan ije huta, wannan kuma ce wannan dan wuta ne. Mu fita cikin wannan harka, mu kokoi da magabatan da suka wuce, shine daidai. Allah ya sa mu cika da imani.